Wani mai magana shi ma ta azanci na Turanci yana cewa, "Woman who seek to be equal with men lack ambition."
Wai, ƙwarai da gaske.
Mara manufa ce macen da take ganin sai ta yi daidai da namiji.
Ni ba ta da manufa gaskiya. Ne, wai, ga dagi sunan wani shayi
Rana da wata suna haske ne kowanne a lokacinsa.
a lokacinsa.
In ka ce rana ta fi wata haske, wani sai ya ce maka rana da in dare ya zo ɓuya take, shi kuma haske da wata da yake penetrating duhun dare ya fito.
Wuya to, duhun dare.
So kowanne da mace da namiji Allah ya musu ɗabi'o'insu daban-daban, kuma ya san rawar da kowanne zai iya takawa. To yau tunda an yi Turanci da farkon shiri cewar duk wani namiji da ya samu nasara akwai wata mace ta tallafa masa, ya sani ko ba ta sani ba.
Mm,
Wacce za ta iya zama uwa, mata, ‘yar uwa, wata ma wallahi ba uwar ba mata.
mm, mm. Zaman tare.
Zaman tare ne ko kuma rayuwarta ya gani ta zaman masa model.
Mm,
To, wace rawar mu namu matan za su taka? Duk shirye-shiryenmu akwai shiri da ya kamata mu yi kafin wannan.
mm,
Yadda za a yi amfani da iyali gurin a wannan yanayi na tattalin arziki, rawar da iyali za su taka.
mm. Za su taka ba.
To, amma bayansa duka yawanci shirye-shirye da ake akan iyali, za ki ga shawara ce akan maza wane rawa za su taka, ya za su ɗauki nauyin iyalansu, ya za su tarbiyyance su. Wannan yana nufin cewar mace ba ta da rawar da za ta taka? A'a, mace ce ta fi kowa rawar da za ta taka a cikin iyalanta, musamman a wannan yanayin da ake ciki. Ta inda za mu kalli abin, za mu kalle shi ta ɓangarori kamar guda huɗu ko biyar. Na ɗaya, idan an ce mace, mece ce mace? An ce abin da ya fito fili da yawa bayyana shi sai ya ɓoye shi, in ji azancin masu ilimi. Mace ita ce wata halitta ce wacce Allah ya yi ‘yar uwan tagwantakan namiji, ba ƙasƙantacciya ga namiji ba. Wasu suna cewa mace allo ce, haka ne, sai da jingina. Amma duka malamai sun yarda cewar bayan halittar Annabi Adam, Allah ya gane Annabi Adam ba abin da zai buƙatu da shi, ba abin da zai buƙatu gare shi sai abubuwan nan guda biyu da ya fara ba shi. Na ɗaya, wa allama Adam wa khalaqa minha zawjaha. Ya ba Annabi Adam ilimi a wani ɓangaren, sannan a wata ayar kuma ya ce sai ya halitta masa mata. Saboda haka mata ba wulaƙantacciya ce wai in an kwatanta da namiji ba. Allah yana sunnanta rayuwa ya fifita wasu akan wasu ta wani ɓangarorin. Baya nufin waɗanda ba a fifita ba wulaƙantattu ne. Tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd. Wayannan manzannai ne. Allah ya ce amma ya fifito sashinsu a kan sashi. To mace ‘yar uwar tagwantakan namiji ce.